Abubuwa guda bakwai. Na farko, jini. Duk siyasar da za ta zubar da jini ko a zubar da jini ko a jiwa mutum rauni, to a shina za a gamu da Allah. Duk wanda suke da hannu a cikin wannan, sai Allah ta'ala ɗau mataki a kansu. Cin mutunci, duk siyasar da za ta sa a ci mutuncin wani ko a wulaƙanta wani ko a wani ƙage ko a wani sharri ko a ɓata wani suna, ya kamata a kiyaye wannan abu. Na uku shine dukiya. Duk abin da zai sa a lalata dukiya ko a ci dukiyar wani da sunan siyasa ko da sunan bambancin ra'ayi, to waɗannan abubuwan guda uku, dima'akum wa amwalakum wa aradakum. Duk siyasar da za ta sa ka ci mutuncin wani ko ka ci dukiyar wani ko kuma ka zubar da jinin wani, to waɗannan abubuwan guda uku su siyasa ba ta halasta maka su. Ragowar hudun kuma shine duk siyasar da za ta sa ka ci amana, duk siyasar da za ta sa ka yi ƙarya, duk siyasar da za ta sa ka saba alƙawari, duk siyasar da za ta sa ka yi wato yaudara. Waɗannan sufofi guda huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sufofin munafiki ne. Iza haddasa kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza atumina khana, wa iza khasama fajara, wa iza ahada gadara. Waɗannan sufofin guda huɗu mu raba kanmu da su. Kada a ce ai siyasa ce dole sai an ci amana, ko siyasa ce dole sai an yi ƙarya, ko siyasa ce dole sai an saba alƙawari, ko siyasa ce dole sai an yi yaudara. To mu a musulunci waɗannan halayen guda huɗu duk mai su munafiki ne. Duk mai su, annabi ya ce arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisan. Duk wanda yake da ɗabi'a huɗu, wannan mutumin cikakken munafiki ne. Munafiqan khalisan, cikakken munafiki ne mai cin amana, cikakken munafiki ne mai ƙarya, cikakken munafiki ne mai saba alƙawari, cikakken munafiki ne mai yaudara. Sannan cikakken fasiki ne mai zubar da jini, cikakken fasiki ne mai cin dukiyar jama'a, cikakken fasiki ne mai cin mutuncin jama'a. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum. Kun ji uku. Ga kuma man iza haddasa kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza ahada gadara, wa iza khasama fajara. Waɗannan manzo Allah sai ya ce arba'un man kunna fi kana munafiqan khalisan. Duk wanda yake da ɗabi'a huɗu, to munafiki ne cikakke, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana fi khaslatun min huna kana fi khaslatun min hatta yadaha. Wanda kuma ɗaya yake da su ba hudun duka ba, to wannan ɗayan da yake da shi yana da halin munafunci, kuma ba za a cire shi daga list ɗin munafukai ba har sai ya rabu da wannan ɗabi'ar. Shine ƙarya. Mu raba kanmu da ƙarya, mu kiyaye kanmu da ƙarya, mu rage ƙarya, mu daina ƙarya, mu yaƙi ƙarya, mu cire ƙarya daga rayuwarmu, mu cire cin amana. Cin amana babban hatsari ne, kuma alama ce ta tashin alƙiyama a rasa mutum mai amana. Alƙawari in ba za ka cika ba, kakka yi. Ka ce wa ƙara ka ce wa mutum ba za ka yi ba, daga baya ka yi, da ka ce za ka yi ka ƙi. Idan kana ta cewa za ka yi, za ka yi, za ka yi, za ka yi, to a cikin za ka yi, za ka yi, za a fitar da ba za ka yi ba. A sai ce ya ce zai, to ba zai ba. Ƙara ma ya ce ba zai ba, wata ran sai ka ga yayi. To kakka yadda a yi maka shaida cewa alƙawuranka na iska ne ko maganganunka na iska ne. Kakka yadda a yi maka shaida cewa kai maƙaryaci ne. Kakka yadda a yi maka shaida kai maciyin amana ne. Kakka yadda a yi maka shaida kai mai saba alƙawari ne. Kakka yadda a yi maka shaida kai wato abin nan ne, wato mai rigima ne da baya son sulhu. Khasama fajara. Duk mutumin da ana rigima zai ce shi baya son sulhu, shi baya son a zauna lafiya, to wannan mutumin manzo Allah ya ce yana da ɗabi'a ta munafunci. To kuma ka haɗa waɗannan hudun da waɗancan ukun, dima'akum wa amwalukum wa aradakum, man iza hadasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza, kamar siyasa ta zo ta halasta waɗannan abubuwan guda bakwai. Mu kuma a musulunci waɗannan abubuwan guda bakwai dukansu an ba a yadda da su ba. Babu wani dalili a musulunci da zai sa ka kashe mutum ko ka raunar da mutum ko ka jiwa mutum rauni. Amma saboda bambancin siyasa, kowace jam'iyya ta ɗauko makamai tana saran abokan zamanta. Wa ya halasta maka jininsa saboda ba kwa ra'ayi ɗaya? Wa halasta maka jininsa saboda ba kwa jam'iyya ɗaya? Wa halasta maka jininsa saboda ba kwa addini ɗaya ko ba kwa ƙabila ɗaya ko ba kwa yare ɗaya? Wa ya halasta maka jininsa? Wa halasta maka ka tura rediyo ko ka shiga da kanka kai masa sharri, kai masa ƙage, ka ɓata masa suna? Wa ya halasta maka wannan? Wa ya halasta maka dukiyarsa, a ji a wawashe masa kanti ko a ji a wawashe masa dukiya? Wa ya halasta maka?